A taƙaice dai kaga a nan gurin Ubangiji ta'ala ce da manzon Allah wala takullil kha'inina khasima, dukkan waɗanda suke maha'inta kar ka zanto mai ba su kariya. A nan gurin ne ake cewa ashe lauya idan wani mai laifi ya ɗauke ka kuka yi jinga da shi ka kare shi bayan ka san yana da laifi, sai ka je kotu ka yi dogon turanci don ka bashi kariya, duk kuɗin da ya baka ka ci haram, kuma duk kariyar da ka bashi haram ka ci, dan ka san makareci ne. Mutum ne ya saci kuɗi a gwamnati, sai aka kama shi, sai aka maka shi kotu, sai je ya samu lauyoyinsa suka zo suka ta dogon turanci. Mutum ya yi kisan, ya je ya ɗauko lauyoyi, a je kotu a yi ta dogon turanci, ana ta kabli da ba'adi na babu gaira babu dalili. Wallahi tallahi duk kuɗin da suka ci haramun suka ci. Amma idan ga wani bawan Allah yana da haƙƙi, amma wani na nema ya masa wayo ya danne masa haƙƙinsa, idan ya je kotu ba zai iya bayanin haƙƙinsa ba, saboda bai saba da kotu ba, imma saboda rashin ilimi, imma saboda rashin wayewa, imma saboda zaman karkara ko wani dalili, ko shi dama Allah bai bashi basiran magana ba. To ya so da dama kuma ita kotu abin da take lura da shi, hatta kotun musulunci, wane ne ya fi bayyana hujjarsa da dalilinsa? Alkali ba ruwan shi da mai na sani a wajen kotu, zai yi bayani da mai ya bayyana a gabansa. Ina fata an fahimta. Shi yasa manzon Allah ke cewa ku sani ni dan adam ne, ban san gaibu ba. Yaso da dama kukan zo gabana ku yi bayani, wani mutum mara gaskiya amma sai ya fi ƙarfin bayyana hujja da dalili. Ga mai gaskiya shi kuma rago ne bai iya bayani ba, sai in ɗauki haƙƙinsa sai in danƙawa ɗan uwansa, saboda a haka shari'a ta tsara abin da ya bayyana a fili nake aiki da shi. Yace to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi, to ya tabbatar wutar jahannama ce yake ci, ya rage ne ci ko kare ci. Amma ni na yi aiki da zahirin shari'a, ya rage nashi shi kuma in ya san ƙarya yayi, yayi bayanin ƙaryar, in ko ya ci to zai yi bayani a can lahira. Ina fata an fahimta. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ma, wato yakan yi aiki da abin da yake ya bayyana a kansa a zahiri. To a irin nan wani mai wadata ya ƙwace maka gona, ko ya ƙwace maka filoti, ko ya cinye maka kaza, ko ya yi kaza, ka je ka kai shi kara kotu, ya fi ka ƙarfi, yana da lauyoyi, kai baka sai da ake ɗaukar lauya ba, zai iya surutu, kai baka da surutu. To a nan gurin ne amfanin lauyoyi ke zuwa. Ga wani mai rauni an cuce shi, sai ya ɗauki lauya, dan lauya ya zame masa wakili a kotu, ya je bayanin kansa, ya gabatar da dukkan takardunsa da shaidunsa da duk abin da yake nuna kaza mallakarsa ne, kaza haƙƙinsa ne, dan wannan lauyan ya je kare shi a kotu. To a nan gurin lauya yana da zaɓi, ko ya yi fi sabilillahi ba sai ya karɓi komi ba, yana da lada a wajen Allah, ko a yi jinga da shi a biya shi duk abin da ya ci kuma ya ci halal. A sai da haka ba dukkan ɓangaren aikin lauya ke zama halal ba, ba dukkan ɓangaren sa kuma ke zama haramun ba. Wato kamar yadda na faɗa, inda yake zama haram kaulan wahidan, kawai ka riga ka san wannan makarici ne, amma tun farko ya ɗauke ka gaje ka kare shi, baya da gaskiya tun farko je ya ɗauke ka dan ka bashi gaskiya, a je a yi ta bayani da surutu. To kaga wannan ba abin nan. Akwai wani mara gaskiya da aka yi wata shari'a kwanaki, wani lauya ya zo ya yi awa 3 yana turanci, ko lumfashi baya yi sosai, ko ruwa bai sha ba, awa 3 yana turanci, aka ɗauki ka ba wancan, ko shi ne mara gaskiya. To kaga irin wannan, ma'ana shari'a tana ginuwa akan me ya bayyana a gabanta. Manzon Allah abin da ya a wannan lokacin abin da ya bayyana a gabansa ne, amma a matsayinsa na annabi, Ubangiji ta'ala na nufin ya ƙara jinkiri, ya ƙara dubawa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kaddara faruwar hakan ga annabin dan ya zama koyarwa ga alƙalai da za su biyo bayansa. Ba lalle ba ne a kawo shari'a yau sai mutum ya ƙare ta a yau, ko sai ya ƙare ta a kwana 2 ko kwana 3. Ya kamata kotu ta bincika. A yi jinkiri ba tare da yin bincike ba shine laifi, amma jinkirin da ake dan bincike wannan babu laifi a ciki. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce me?
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Ubangiji ce wala tujadil anil ladzina yakhtanuna anfusahum, kar ka yi jayayya ka ba da kariya game da waɗanda suke ha'intar kawunansu. Duk mai ha'intar kansa kar ka bashi kariya. To kaga wannan dukkan wanda kasancewa baya da gaskiya, Wato maha'inci ne, ba za ka ba shi kariya ba. Ko da ya ɗauke ka cewa zo ka kare ni a kotu, suka ce a'a, tunda baka da gaskiya ni ba zan yi ba. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan asima. Ubangiji baya son dukkan wanda ya kasance khawwanan, mai yawan ha'inci, sannan kuma asiman, wato ainihin wanda yake mai laifi ko mai sabo. Lafazin khawwan ala wazni fa'al, wato siga ce ta mubalaga, amma abin da ake nufi da shi a nan gurin mujarradul wasfi, wato siffar kawai, siffantuwa da ha'inci na sa ya zanto Allah baya son mutum. An gane ko? Dan Allah ya faɗa a wani wuri ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. Kaga nan gurin bai ce ba al khawanin, masu yawan ha'inci, domin in muka fassara ayar a zahirinta Allah baya son mai yawan ha'inci, to mai ƙaramin ha'inci kenan ta iya yiwa Allah ya so shi. To ko ba haka ayar take nufi ba. Ayar tana nufin Allah baya son mai ha'inci, sawa'un kaɗan ɗin ko mai yawa, amma akan kawo siga ta mubalaga ba dan fa'idantar da mubalaga ba, kamar yadda Allah ke cewa inna Allah laysa bi dhallamin lil abid, Allah ba mai yawan zalunci ga bayinsa ba ne. In ka ɗauki ayar a zahirin fassarar ta, wato kenan baya zalunci mai yawa, amma yana yin kaɗan, wanda ke Allah baya yi ko da kaɗan ko dan ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun, fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Baya zalunci ko da mithqala zarratin, amma sai ce laysa bi zallamin lil abid, ma'ana yana kore mujarradul wasfi ne, ba wai mubalaga din ake korewa ba, domin kore mubalaga zai yi ragowa, akwai ragowar sifa kenan ko yaya take, amma kore sifar gaba ɗaya ma'ana babu abin da zai ragowa na zalunci wanda Allah ke siffantuwa da shi, kamar yadda nan gurin babu wani mutum wanda yake da ha'inci da za a ce Allah zai kaunace babban ha'inci ko kuma mai yawa. Allah ya ce yastakhfuna minan nas, sukan yi ƙoƙarin boyewa mutane laifinsu, wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa jin tsoron Allah. Suna jin tsoron mutane kar mutane su ga laifinsu, amma ba sa jin tsoron Allah kar Allah ya kama su da laifi gobe kiyama. Wa huwa ma'ahum, alhali Allah yana tare da su, yana tare da su da jinsa da ganinsa, yana tare da su da iliminsa subhanahu wa ta'ala. Babu abin da mutum zai furta ko ya aikata ko ya faɗa wanda Allah Maɗaukakin sarki bai sani ba. Kai babu abin da zuciya za ta saƙawa ɗan adam a zuci na tunani wanda Allah bai sani ba. Wa laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hakika mun halicci ɗan adam kuma mun san abin da zuciyarsa take saƙa masa na tunani. To ballantana kuma abin da zai faɗa da baka, ballantana abin da zai aikata da gabansa. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su da jinsa da ganinsa da iliminsa. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, yayin da suke kulla abin da bai yadda da shi ba na zance, Allah madaukakin sarki yana tare da su akan haka, kuma zai musu hisabi akan haka. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Ubangiji ya kasance yana kewaye bima ya'maluna da abin da suke aikatawa. Ilimin Allah ya kewaye abin da suke aikatawa, ba abin da ke fakuwa a gare shi. An gane ko? Sai Allah ce
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ce ha antum ha'ula'i, sai gashi ku waɗannan, ana nufin dangin wannan mutum wanda ya ha'inci ko ƴan uwansa, wato sai gashi ku waɗannan jadaltum anhum fil hayatid dunya, kuna ƙoƙarin ba da kariya ga masu ha'inci a rayuwa ta duniya. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, to wane ne wanda zai ba su kariya kuma a gobe kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, kowa zai zama wakilin su a gaban Allah da zai ba su kariya, da zai zame musu lauya ta yadda Allah ba zai kama su da laifi ba. Abin nufi, idan a nan gidan duniya mutum na da laifi kun kare shi, mutum na da laifi kun ce baya da shi kun tsare shi, a ranar tashin kiyama fa kun san sai an sake wannan hukuncin.
To a can kuma wa zai bashi kariya? Za ku iya tsayawa ne ku yi masa lauya a gaban Allah, ko ku bashi kariya a gaban Allah, ko ku zama wakilansa ku yi magana a madadinsa a gaban Allah? Ma'ana razani ne da firgici Allah Maɗaukakin sarki ke yi ga mutane cewa fa in dai kun san a ranar tashin kiyama ba za ku iya ba mutum kariya ba in yi je da laifi a gaban Ubangiji, to fa a nan ma bai kamata ku bashi kariya ba a duniya, dan in ma kun bayar za a warware a can. An gane ko? Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki ko kuma ya zalunci kansa, thumma yastaghfirillah, sannan ya zo yayi istighfari ya nemi gafaran Ubangiji, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Ubangiji na masa gafara yana kuma jin kai a gare shi. Ya'mal su'an, dukkan wanda ya aikata mugunyar aiki, kowane irin aiki, aw yazlim nafsahu, ko kuma wato ya zalunci kansa. Me ake nufi da aikata mugunyar aiki? Me ake nufi da zaluntar kai? Aikata mugunyar aiki a irin nan sai ya zanto ma'anarsa mutum ya aikata wani abin da yake haramun ne, ya zakkewa wata kabira daga cikin alkaba'ir, ko zina ko shan giya ko caca ko zalunci ko wani iri. Aw yazlim nafsa, sai ya zanto abin da ake nufi da shi a nan gurin mutum ya ha'inci kansa, ya zalunci kansa wajen ƙin yin wani wajibi da aka ɗora masa. Bai yi sallah ba, bai yi zakka ba, bai yi azumi ba, bai faɗi gaskiya ba, bai yi adalci ba, ya zalim nafsahu kenan. Dukkan mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin wannan, daga baya sai nadama ta kama shi, sun mai yastaghfirullah, ya nemi gafaran Ubangiji, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Allah na yin gafara sannan kuma yana jin kai a gare shi. Abinda ake nufi da istighfari a nan ba istighfari kadai ba, saboda yaso da dama mutane sukan kwana suna laifi, da safe su yi istighfari 100, sannan su tafi kasuwa su yi ha'inci a gudi, su je ofisoshinsu wajen aikinsu su yi rashin kirki, su yi cin hanci, sannan kuma da yamma su zo su yi istighfari 100. Sai su ɗauka cewa istighfarin 100n safe da istighfarin 100n yamma sun yi tarayya da juna wajen kankare zunubin da suka yi. To kuma ita istighfari ita kadai ba ta tasiri wajen kankare zunubi sai in tare da tuba. Da haka Allah ya haɗa su a wani wuri, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Allah ce wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Ma'ana sai kun hada tare da juna. Tuba shine barin laifin tare da yin nadama kan me yasa da yi laifin, tare da ƙulla niyyar cewa ba zan ƙara komawa kan laifin ba. Istighfarin kuma shine maimaita kalmomin da ke son a kankare abin da ya wuce baya. Bayan na yadda ba zan ƙare ba nan gaba, to a kankare mun na bayan. To wanda ya wannan shine yajidillaha ghafurur rahima. Amma mutumin da ya tuba ya ce na daina, amma baya nadama kan abin da ya wuce baya, bai ma ga yayi laifin komai ba, baya neman ma Allah ya yafe masa, ma'ana wannan akwai saura a tubansa kenan. Haka mutumin da zai ta yin istighfari safe da yamma amma bai daina laifin ba, laifin da yake istighfarin a kankare masa shi a yau ma yana da niyyar in ya fita zai sake yi, to wannan istighfarin sa bata zama karbabbiya ba, kawai yana bata yawun bakin sa ne. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka lalle ne mutum ya gwama tsakanin tuba da istighfari, in yayi haka ne yajidillaha ghafurur rahima. Allah ya ce wa man yaksibi ithman, dukkan wanda ya tsawarwarci kayan laifi, dukkan wanda ya aikata laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, to fa ya aiwatarwa kansa ne, ba kowa yawa ba. Dan wala tazru wazratun wizra ukhra wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance aliman masani sannan hakiman ko mai hikima. Sai Allah ce mai
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Ubangiji ta'ala ce wa man yaksib khati'atan aw isman, dukkan wanda ya aikata khati'a wani laifi, Aw isman, ko wani zunubi, thumma yarmi bihi bari'an, sannan sai ya jefi wani warakakke da wannan laifin. Mutum ya sata sai ya ce wane ne, mutum ya ha'inci sai ya ce wane ne, shi yayi laifin amma ya jefi wani da wannan laifin. Faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina, hakika ya jibinci buhtanan, kirkira. Kirkira shine abin da mutum bai ji ba bai gani ba ka ce laifinsa ne, wanda wato yana da girma a wajen Allah ta'ala. Wa isman mubina, kuma ya ɗauki zunubi wanda yake mabayyani. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuh, ba dan falalan Allah akan ka ba, ba dan rahamarsa a gare ka ba, lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk, da waɗansu tawaga cikin mutane sun kusa su hallakar da kai, wato su sa ka rinka yanke hukunci ba yadda yake ba, su sa ka ɗora laifi ga wanda ba mai shi ba, mai laifin kuma ka warkar da shi, ka ce sansan ba da shi, ka warkar da shi, wanda yake hakan laifi ne. Amma wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za ka da kowa ba sai kansu. Dan kai akwai isma tattare da kai, shine tsaro da kariya ta Ubangiji da Allah ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga dukan wani kaidi da mutane za su kullama. Ma'ana yunkurin da waɗansu za su yi su zamar da kai, su kautar da kai daga tafarkin gaskiya, ba za su iya ba, domin isma tana tare da kai. Shi yasa Allah ya kawo laula fadlullahi alaik, wato wujudu fadlullahi din, wujudu rahmatullahi ta'ala shine ya zanto saddan mani'an baina wuqu'ihi sallallahu alaihi wa sallam fi dhalal, wato ya zama kariya da za ta hana annabi fadawa cikin bata. Da haka Allah ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su halakar da kowa ba sai kawunan su, wa ma yadurrunaka min shay, kuma kai ba za su cuce ka da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi akan ka shine alqur'ani, sannan wal hikma ya yi maka wahayi na hadisai ingantattu. Abinda duk manzan Allah ke furtawa na hadisai da ke fitowa daga bakinsa wahayi ne na Allah. Ubangiji ta'ala ya yi masa wahayin abin kafin ya faɗa, dan Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Sannan wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka riga ka sani ba tun da. Wa kana fadlullahi alayka azima, sannan falalan Allah akan ka falala ce wadda take mai girma. Cewa Allah ya sanar da kai abin da baka riga ka sani ba, wannan ya nuna annabi baya sanin al'amura sai bayan an yi masa wahayi. Da haka Allah madaukakin sarki cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasiru al-umur. Annabi baya sanin abu sai ba an yi masa wahayi, kafin a yi masa wahayi baya sani, domin sanin me zai faru gobe da jibi da gata Allah ya keɓanta da shi, kamar yadda ya bayani a ƙarshen suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu sa'a, shi kaɗai ya san tashin kiyama, wa yunazzilul ghayth, shi kaɗai ya san ruwan sama yaushe zai sauka kuma a ina, kuma adadin gangan ruwa ɗin lita nawa za ta sauka, sannan halittu nawa za su ci moriyar wannan ruwan sama, ba wanda zai iya gano wannan sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin mahaifa, ba takaitaccen sani irin na likita ba ya ce za a haihu rana kaza ga watan kaza, cikakken sani irin na Allah. Ya san me za a haifa namiji ko mace, ya san fari ne ko baki ne ko wankan tarwada, ya san kafiri ne ko mummuni ne, ya san ɗan kasuwa ne ko ɗan boko ne, mai sana'a ne ko manomi ne ko makiyayi ne. Likita duk bai san wannan ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wata rai da ta san me za a yi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wace ƙasa a wani gari kuma yaushe mutum zai mutu. Inna Allaha alimun khabir. Da haka cewa annabi bai san gaibu ba, wato tsarkake Allah ne cewa ba wanda ya tarayya da shi wajen sanin gaibu. Amma cewa annabi ya san gaibu sanya ma Allah kishiya ne cewa ga wani abin da yake banta da shi wani ma ya sani. Ina fata an fahimta. Dan da dama daga cikin malaman bid'a sai su ɗauka cewa wato ba a girma annabi ba, ba a mutunta shi bayan an ce bai san gaibu ba. Har wani malami kwanaki yake ɓato a gidan rediyo, Radio Najeriya na Kaduna cewa kaza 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 kaza. Magana ce ta ilimi, ga ta nan a cikin ayoyin Alkur'ani, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma sha'a Allah ولو كنت أعلم الغيب ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير للمؤمنون. ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر Innal aqibata lil muttaqin. Ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladayhim idh yaktasimun wa ma kunta bijanibil gharbi idh ila Musa al-amr wa ma kunta min ash-shahidin. Wal kun hana in ci gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah shi yafe mana. Wassalamu wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 kenan ko 21 ga watan 11 shekara ta 2003 miladi. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 103, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 114 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Ubangiji ce la khaira fi kathirin min najwahum. La khaira, babu wani dangi na alheri kaɗan ko mai yawa, fi kathirin min najwahum, a da dama daga cikin ganawar da mutane suke yi, wane ya kira wane su koma gefe ɗaya, ko su wane su haɗu da wane a ɗakin taro wuri kaza, ko a zauren wane, ko a falon wane, ko a sauran wane. Da yawa daga cikin ganawar da mutane suke yi babu alkhairi a cikinta, illa man amara bi sadaqatin, sai fa wanda a cikin ganawar ya umarci dan uwansa da yin sadaka, aw ma'ruf, ko ya umarce shi da yin wani aiki na gari, aw islahin bainan nas, ko kuma ta ƙunshi yunkurin sulhunta tsakanin mutane guda biyu masu faɗa da juna, masu adawa ko gaba da juna. Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah, wanda ya aikata haka dan neman yardan Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada wanda yake mai girman gaske. Waɗansu malamai suka ce wannan aya da wadda za ta biyo bayanta ciko ne dangane da jerin ayoyin jiya waɗanda muka ce sanadiyar saukar su ɗaya ne, wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito tun daga farkon faɗin Allah ta'ala, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma bainan nas bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima. Sakamakon abin nan da ya faru na wani ya saci dukiyar wani, ƙarshe kuma ya je ya ɗorawa wani wannan laifin, kuma ƴan uwansa suka goyi bayansa, aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe wannan ayoyi suka sauka. Ma'ana wannan ayar tana cikin ciko na waɗancan ayoyin, ina fata an fahimta. Domin lokacin da suka je suna ganawa da juna, suna ganawa ne kan su kalawa cewa wane ne yayi satar, ko su kare ɗan uwansu wane kar a ce shine yake da laifi. Shine Allah ke zargin dukkan wata ganawa da mutum biyu za su yi, ko uku ko huɗu ko sama da haka, akan wani abu wanda yake ba ɗaya daga cikin guda uku nan ba. Abu na farko, al'amru bis sadaka, umarni da sadaka. Abu na biyu, al'amru bil ma'ruf, umarni da dukkan ma'ruf. Abu na uku, al islahu bainan nas, sasanta tsakanin mutane. Dukkan wata ganawa da bata ƙunshi wannan ba, to babu alkhairi a cikinta. To waɗannan al'amura guda uku kowanne jigo ne na alkhairi. Na farko, umarni da sadaka, ta shafi sadaka ta farilla, ta shafi sadaka ta nafila ta yau da gobe. Shine malamai suka ce wannan tadammana naf'an badaniyan, ya ƙunshi amfani wanda jiki ke amfanuwa da shi, amfani da gangan jiki ke cin moriyarsa. Lokacin da kace a ba wani sadaka, a tallafawa wani da kaza, kila abinci ne, kila sutura, kila magani, Jikinsa ne zai amfana da wannan abin.